Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Masu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Bafillatana Return, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji Abi na cewa, "Muzaffar, ka koma ka saurari zuciyarka yayin da ka keɓance kanka kai kai kaɗai. To a nan ne za ka fahimci cewar lallai abin da na sanar da kai game da feelings ɗinka to soyayya ce, a hakan ma mai ƙarfin gaske. From this moment, I'm going to be precious about what I said." Abi ya faɗi haka. Yanzu ku za mu ci gaba insha Allah. Muzaffar ya zaro idanu ya ce, "Abi, what are you trying to say ne wai?" Muzaffar ya faɗi hakan yayin da ya ƙara kafe Abi da daradaran idanunsa. Murmushi Abi ya sake yi a karo na uku, sannan ya ci gaba da cewa, "Think carefully, son. Whoever it is or whatever situation it is, that is ka gaya masa wani babban tashin hankali." Ya kalli Abi tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Yanzu kam na fahimci abin da kake nufi, Abi, but why nake jin sauyi a cikin rayuwata daga shekarun baya zuwa yanzu? Ni kam tabbas ina ji a jikina cewa tamkar akwai wani abu mai mahimmanci wanda ya zarta kalmar so a rayuwata da na rasa shi, Abi. Please, menene shi?" Kallon tsaf Abi ke bin Muzaffar ɗin da shi, sannan ya miƙe ya ce, "Na ga alama idan har na biye maka to za mu shekara da kai a nan ba tare da ka gaji da jefo min sinki-sinkin tambayoyinka ba. Waya tashi ka tafi, gobe to 6 insha Allah jirgin ku zai ɗaga zuwa India." Don gabar da kai Muzaffar ya ce, "No Abi, ni dai bana son tafiya a private jet ɗin company, na fi son na tafi a normal jirgi kamar kowa." Kallon da Abi yake watsa masa ne ya sa shi haɗiye maganar da ya niyyar faɗa ɗin. Miƙewa ya yi tare da ba Abi side hug, sannan ya fice daga falon zuwa ɓangarensa. Kasancewar ya yi sallar isha a inda ya je ya sa ya fara rage kayan jikinsa, sannan ya faɗa toilet. Wanka ya fito tare da shiryawa cikin lausasan kayan baccinsa ya bi lafiyar gado. Washe gari tun da sassafe ya tashi ya shirya cikin wata arniyar Korean suit 'yar gaske mai azabar kyau. Baƙa wuluk da ita. Sai ɗaukar idanu take yi. Sannan ya tsaya a gaban madubin da ke ɗakin ya gyara gashin kansa mai laushin gaske da santsi tamkar na jinsin fararen fata. A wannan lokacin kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewar ya fi kama da Larabawan yankin ƙasar Misira. Ni kaina a yau sai da na rula Muzaffar fiye da zaton mai sauraro, domin kuwa ya haɗu iya haɗuwa. Ƙafarsa sanye take cikin wani dakakken takalmin fata ƙirar kamfanin Kangibom da ke yankin ƙasar Koriya ta Kudu. Da alama komai na Muzaffar daga ƙasar Koriya aka yi odar su. A natse ya fito daga faɗinsa cikin takunsa na isa da ƙasaita ya nufi falon mu. Bai same ta a falo ba sai Fadila da ke zaune cikin kayan baccinta mai launin kalan milk tana kallon news a TV. Wuce ta yi ba tare da ya kalle ta ba ya haura upstairs don he don't have her time at all. Ya tsani mutum mara respect ko kaɗan, shi yasa ma ya fita sabgar ta gaba ɗaya. Ƙofar ɗakin mu mai ƙwanƙwasa sai da ta bashi izinin shiga sannan ya kunna kai cikin bedroom ɗin. Da sallama a zaune ya same ta a gefen rantsatsen makeken gadonta tana jiran ya ƙaraso. Gefenta ya zauna. Gefenta ta nuna masa alamar ya ƙaraso ya zauna. Ba musu ya yanda ta umarce shi. Ɗan jimtai kaɗan sannan ta dube shi cike da damuwa ta ce, "Har ka shirya kenan sai tafiya?" Da kulawa ya kalle ta ya ce, "Eh mom, na gama, zan wuce ɗin kenan."
Gefen fuskarsa ta ɗan shafa kaɗan sannan ta ce, "Allah Ubangiji ya bada sa'a, ya sa kuma ka je lafiya ka dawo mana lafiya." Da amin ya amsa mata sannan ya miƙe ya ce, "Bye, Mom." Har ya kai bakin ƙofar fita idanunta na kansa sannan ta ce, "Make sure you don't have any interest on Hajiya Aisha har ka dawo gidan nan, domin kuwa har yanzu ban gama yadda da ita ba. Ka ji ko?" Dan jim yayi kaɗan a ransa yana mamakin abin da ya sa mom har yanzu ba ta son ya dinga shiga sabgar Hajiya Aisha. Ya daɗe yana lura da cewa duk sanda zai yi tafiya wata ƙasar mom ba ta damuwa, amma da zarar ta ji zai je Indiya to daga ranar duk sai ta sauya kuma ta shiga damuwa. Shin wai me a tsakaninsu da ita ne da har yanzu bai san shi ba? Kallonta yake sosai, jin ta ƙi magana ne ya sa ya dawo gefen gadon ya zauna tare da riƙe hannunta cikin nasa ya ce, "Mom, what is the problem between you and Ummi?" Wani ɗan iskan kallo mom ta bi shi da shi tare da fusge hannunta daga nasa ta ce, "Don't call her with that name." Fusge hannunta ta yi daga nasa ta ce, "Don't call her with that name again in front of me, Muzaffar. If you do it again, wallahi za ka fuskanci fushina." Shiru ya yi a ransa yana girmama irin wannan rashin jituwa da ke tsakaninsu. Kuma menene, yana roƙon Allah ya kawo ƙarshensa. Miƙewa yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa tare da faɗin, "Ni zan wuce, sai mun yi waya, Allah ya bada sa'a." Ta faɗi hakan tana miƙewa zuwa toilet. Murmushi ya saki mai sauti tare da ƙudurtawa kansa cewar ko ma menene tsakaninsu sai ya tono shi da izinin Allah. Sannan ya fice daga ɗakin ba tare da ya juyo ba. A falo suka ji karo da Zainab wadda ta fito kicin ɗauke da fried egg with chips a plate, because ita da wuri take yin breakfast, except mutanen gidan da sai 11 to 12 ma suke tsayawa su ci abinci. Tsayawa ya cak yana kallonta yana murmushi. Maƙalewa ta yi daga inda take tana kallon sa tare da maraice fuska ta ce, "Ayya, I'm sorry Hayati, wallahi damuna ta yi yasa na nuna mata part ɗinka." Still kallonta yake yi with smile on his face ya ce, "It's okay Pretty, zo mana 'yar ƙanwata." Da sauri ta maƙe kafaɗa ta ce, "Ni ba zan zo ba, na san duka na za ka yi." "Haba ke kuwa, ta ya zan dake ki?" Ke da hankali zuwa inda take. Da sauri ta ajiye plate ɗin akan dining ta naɗe rigarta ta fita da gudu za ta haura sama, shi kuma ya bi ta. Zagaye falon suka dinga yi, Zainab na ihu har Abi ya shigo falon. Murmushi kawai ya yi sannan ya nemi guri ya zauna ya ce, "Look malam, za ku makara fa, time ɗin tafiyar ka ya kusa fa, saura 15 minutes." Tsayawa Zainab ta yi jin yayanta zai yi tafiya har ya zo ya kama ta tare da kama kunnenta na hagu da ƙarfi ya matsa ya ce, "Wallahi this is the first and last warning da zan miki akan nuna wa wata ƙatuwa hanyar faɗina." Ƙara Zainab ta saki tana roƙonsa sannan ya saki mata kunnen ya kama hannunta suka dawo tsakiyar falon inda Abi ke zaune. Taɓa baki Fadila ta yi tare da ƙara mai da hankalinta ga TV. Murmushi Abi ya sannan suka gaisa da sanyin idaniyar nasa, wato Muzaffar, sannan Zainab ma ta gaida shi cike da soyayya yake amsa mata gaisuwa tare da shafa gefen fuskarta kamar za ta yi kuka ta ce, "Abi, wai inda yayi zai tafi amma shi ne ko labari babu sai yanzu? Ni kam Abi ina son zuwa Indiya saboda Ummi ta iya miyar gyaɗa sosai, sannan kuma tana ba wa mutum lokacin ta su yi ta hira fiye da yadda mom take mana a nan gidan. Please Abi, don Allah idan na gama school ka nema min admission a Imperial College of Engineering da ke Mumbai. Kaga kenan zan dinga zama tare da ita har ta koya min irin salon girkin ta mai da. Har abada kuwa wannan ranar ba za ta zo ba Zainab. And this is the last warning da zan miki akan ambaton sunan wannan matar a cikin gidana. Idan kuma kika sake to wallahi za ki fuskanci fushina. Ko kuma ki je ki zauna da ita, na yafe ki har abada." Mom ce ta katse wa Zainab magana ta hanyar faɗa hakan cikin ɓacin rai. Daga Abi har Zainab ɗin kallonta kawai suke yi, shi ko Muzaffar ya ma kasa cewa komai saboda inda sabo ya saba ganin wannan abun a gidan tun yana ɗan ƙaramin yaro. Ko da wasa mom ta tsani ta ji ana ambaton sunan Hajiya Aisha a gabanta, ji take kamar zuciyarta za ta fashe saboda baƙin ciki, musamman idan ta ji yaranta na kiranta da Ummi. A haka ta ƙaraso falon cikin shiga doguwar rigar shadda an mata ɗinkin Senegal wanda ya ji uban stone sai baza ƙyalli yake.
Hannunta ɗauke da wasu murɗaɗɗun zobuna na zinari, da alama dai rakiyar bazata ta fito ta yi wa ɗan gaban goshin nata. Kallonta kawai Abi ke yi yana mamakin ƙarfin hali irin nata, ko da wasa bai taɓa zaton cewa zafin kishinta ya kai haka ba. Babban abin takaicin ma wai akan Hajiya Aisha, wadda sam ita ba ta gabanta. Hajiya Aisha irin matan nan ne masu shiga ran mutane, ko ya kai mu'amala da ita sai ka so ta. Wannan dalilin ne yasa ta samu kaso 80 daga soyayyar Abi, kuma yake jin cewar ita ɗin ta musamman ce a gurinsa. Girgiza kai kawai yayi ya miƙe ya ce, "Oya mu je, kar ka makara." A haka ahalin gidan suka fito gaba ɗayansu except Fadila, wadda take takaici ya ishe ta ta koma sama ta buɗe ɗakinta ta haye gado. Har sun fita harabar gidan Babu Hajara ta fito ɗauke da wata babbar leda mai faɗi. Ta ce, "Ƙaramin mai gida, tsaya mana, ka yi babban mantuwa na tagomashin da na yi maka tanadi." Tana faɗin hakan cikin yanayi na wasa. Da sauri Muzaffar ya dawo da baya zuwa inda take don ya sauwaƙe mata yanayin tafiyar saboda fama da ciwon ƙafar da take yi wasu lokutan. Yana son matar sosai saboda yadda take ba shi kulawa tare da nuna masa ƙauna. Ta sha rasa abubuwa da yawa saboda shi. Ta sha rasa abubuwa da yawa saboda shi, shi yasa yake kallonta a matsayin kaka a gare shi, ba mai aikin gidansu ba. Wasu lokutan idan yana kallonta yakan ji a ransa cewa ita ɗin tamkar madubi ce a rayuwarsa, shi yasa tasu ta zo ɗaya sosai. Miƙa masa manyan ledojin guda biyu ta yi sannan ta ce, "Dambun nama ne na yi maka tun jiya da na je abbanka yana faɗar tafiyarka Indiya. Ɗaya naka ne, ɗaya kuma ka bawa Hajiya Aisha, sannan ka ce ina gaishe ta gaisuwa mai tarin yawa, kuma in ce marar adadi." Dariya yi sannan ya ce, "Na gode sosai mai ran ƙarfi. Allah ya ƙara miki lafiya da tafi wadda kike da ita a yanzu." Kafaɗarsa ta ɗan dafa sannan ta ce, "Kai ma haka mai gidana, Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai lafiya." Da amin ya amsa mata har bakin mota ta raka shi sannan ta dawo gida. A ranta tana jin kewa Hajiya Aisha na ratsa duk wata gaba ta jikinta. Nan baiwar Allah, tun ranar da ta fara ganinta har zuwa ranar da ta bar ƙasar Najeriya, duk a rashin jituwa da ba su yi da mom. Har ta shiga cikin gida ta zauna a ɗakinta ba ta bar tunanin Aisha ba. Nan take gabanta ya faɗi a lokacin da ta tuna wani abu da ya faru a shekaru 35 da suka wuce. Nan take Baba Hajara ta miƙe ta fara zariya tamkar wadda wani babban al'amari ke shirin faruwa da ita. Su Abi ba su dawo gida ba har sai da suka ga tashin jirgin su Muzaffar. Nan ma kafin ya shiga jirgi sai da mom ta yi masa kashedi kan cewar ya taka tsantsan da duk wani abu da zai kusanta shi da Aisha. Sannan suka dawo gida cike da kewarsa. Wannan kenan. Gembu, Taraba State, Riga Harɗo. Tana zaune a saman bishiyar da bishiyar a haka bacci ya fara ƙoƙarin ɗaukar a haka bacci ya fara ƙoƙarin ɗaukar ta. Jin kamar za ta faɗo daga bishiyar ne ya sa ta farka da sauri tare da kifa cikinta a kan reshen bishiyar ta yadda za ta fi jin daɗin kwanciyar ba tare da fargaban faɗowa ba. A haka wani gajiyayyen bacci ya ɗauke ta mai cike da tarin muggan mafarkai iri-iri a kan mahaifinta. Firgigit ta miƙe tana mai fashewa da kuka, a haka idanunta suka kumbura kuma suka soye da batun bacci. Ma'ana yadda ta ga rana haka ta ga dare a wannan rana. Saukowa ta yi daga saman bishiyar cike da kewa, cike da ƙwarewa, sai ka ce rainon biri abinka da rainon daji. Dole ne a samu ƙwarewa ta wannan fannin. Jakarta ta sake ratayawa sannan ta ɗauki hanya ba tare da ta san inda ta nufa ba. Wannan kenan. Mumbai, babban birnin ƙasar Indiya. Tsaye cikin kicin ɗinta na alfarma tana haɗa wa ɗan mijin nata abinci na musamman wanda za ta tarbe shi da shi. Abinci kala-kala ta haɗa masa na ƙasashe daban-daban sannan ta fito da kanta ta jera su a saman katafaren dining ɗin da ke cikin hamshakin falon nata. Duk yadda 'yan aikin ta suka so su taimaka mata, amma far Hajiya Aisha ta ƙi amincewa da hakan.
Ta ce su bashi, ita da kanta za ta girka masa. Sabida yanda mijinta ke ji da ɗan nasa, dole ne ta yi masa kara wajen kula da shi. Bayan ta kammala ne ta ba da umarnin a je a gyara masa inda zai sauka. Cikin mintuna kaɗan suka kammala gyaran gurin tare da feshe shi da expensive air freshener mai sanyin ƙamshi da daɗi. Bayan sun gama da minti 10, motocin da ke under kamfaninsu da ke Mumbai ɗin suka tsaya a ƙofar gidan cikin jerin gwanonsu. A nutse ya sanyo ƙafarsa waje wadda ke sanye cikin dakakken baƙin takalmin fatar da ke ƙafarsa. Lokaci guda ya saki wani hamshakin murmushi wanda ya bayyana haibarsa a fili. Fitowa Ummi ta yi cikin shigar doguwar riga, rigar abaya mai launin kalar maroon wadda ta ji uban stone masu ɗaukar idanu. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewa ta fara manyanta, don aƙalla ba ƙasaru ba shekarunta za su kai 57 a duniya. Ta yi lulluɓi da wani babban mayafi kuma mai kauri wanda ya kasance launin ruwan madara sosai. Faɗaɗa murmushinta ta yi tana faɗin, "Maraba lale da babban baƙo kuma ɗa ga sadaukin miji." Washe baki yayi sosai har sai da fararen haƙoransa suka bayyana ya ce, "Na gode Ummi, ai da kin bari na shigo baki fito ba." Harara ta sakin masa sannan ta ce, "Ai shekarun da yawa Muzaffar, ta ya zan iya zama a ciki na ji zuwanka? Ai dole ne na fito ko da zuciyata ba ta son haka. Ai dole ne in fito na tarbe ka." Shiru yana kallon ta tare da son gano baƙin halin da mom ɗinsa ke yawan faɗar tana da shi. Shi dai kan ba zai ce ya san sharrinta ba, tunda har bai taɓa yin dogon zama da ita ba, balle har ya fahimci hakan. Ko da akwai abin da take shirya masa ta bayan fage ne wanda shi bai san da shi ba. Don haka abin bai san komai akan Hajiya Aisha ba face alkhairi. Murmushi yayi sannan ya ce, "Na gode Ummi." Kusan a tare suka shiga cikin gidan wanda aka ƙawata da kayan ƙawa na zamani kuma masu matuƙar tsada. Miƙewa ya direct zuwa inda ya saba sauka idan ya zo ƙasar. Har ya kai bakin ƙofa fat ɗin zai murɗe handle ɗin ƙofar, Ummi ta ce, "Idan ka yi wanka ka huta sai ka zo dining ka ci abinci." Da to ya amsa mata yana mai ƙara faɗaɗa murmushinsa da ke kan fuskarsa, sannan ya kunna kai zuwa cikin haɗaɗɗen falon. Bedroom ya shiga tare da rage kayan da ke jikinsa zuwa singlet with boxer, wanda hakan ya bayyana santala-santalan cinyoyinsa. A hankali yake takawa har ya isa cikin ƙayataccen toilet ɗin wanda aka wadata shi da abubuwan ƙyale-ƙyale iri-iri. Tsayawa ya cak yana kallon kowace kusurwa da ke toilet ɗin. Bisa ga mamakinsa, komai an sauya masa shi daga wanda ya sani a baya zuwa sababbi. A nutse yake takawa cikin takunsa har ya isa gaban wani babban abu wanda ya fi kama da bahon wanka na zamani. Ruwa ya tara a cikin ƙaton bahon mai ɗan zafi tare da zuba shower gel ɗin da ya saba amfani da shi mallakin kamfanin Olay mai bala'in ƙamshi. Taken kumfa ta cika bahon. Murmushi ya yi mai kyau tare da shiga cikin ruwan ya zauna tare da lumshe manyan idanunsa. Zafin ruwan na ratsa duk wata gaɓa ta jikinsa. Sosai yake jin daɗin yadda zafin ruwan ke ratsa shi. Ya jima a ciki, daga baya ya buɗe ruwan ya wuce sannan ya tare wani sabo ya yi wanka ya fito. Bayan ya fito daga wankan bai wani tsaya shafe-shafe kamar yadda ya saba ba. Ya shirya cikin kayan sport marasu nauyi tare da kabbara sallar da ke kansa. Ya jima yana sallar sannan ya idar tare da yin azkar ɗinsa kamar yadda ya saba a kowace rana. Yana miƙewa kiran Abi ya shigo wayar shi. Daga yanayin ringing ɗin ya fahimci cewar Abi ne. Zama ya daga bakin gadon da ke ɗakin tare da kara wayar a kunnensa, da sallama ya ce, "Abi, ya gida?" Ɓangaren Abi ya yi murmushi ya ce, "Lafiya lau son, ya gajiyan hanya?" A ɗan shagwaɓe ya ce, "Wallahi Abi akwai tafa in dai gajiya ce. Kaga fa sai yanzu na yi wanka tun shigowa ta ƙasa." Dariya Abi ya yi mai sauti. I'm sure of that. I'm sure you will do your job with full success. Muzaffar ya yi murmushi ya ce, "Sure Abi, insha Allah." Mom da ke zaune gefen Abi haka kawai sai ta samu kanta da rashin samun kwanciyar hankali tunda Muzaffar ya yi tafiya.
Hakanan sai ta samu kanta da rashin amintuwa da tafiyar. Ciki babu ƙwari ta karɓi wayar daga hannun Abi cikin tattausan lafazi ta ce, "Boy, ya dai? Ina fatan kana lafiya." Dan shafa gefen fuskar sa yayi kana ya ce, "I'm fine, mom. And why your voice was so cool?" A taƙaice ta ce, "I don't know why, darling. I'm just feeling like something is definitely going to happen to you. Happen to me, I mean. Happen to me, I mean. Please take good care of yourself. Ka ji yaron kirki? Sannan ka kula da makircin Hajiya Aisha, okay?" Shiru ya bai ce komai ba. A haka suka katse wayar. Abi na binta da kallon mamaki ya ce, "Why are you behave like that, Hajiya Saratu? Me yasa ke ba kya ƙaunar ki ga an zauna lafiya ne? Yau kimanin shekaru nawa wannan abin ai ya ci a ce yanzu kun haƙura da shi kun zubar da komai ko don kwanciyar hankali na da kuma ta 'ya'yana." Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa.